Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na biyu na marubuciya Momin Musaddiq. Gida ne babba wanda kana ganin sa kasan gida ne na masu hannu da shuni. Babban harabar gida ne wanda ya wadatu da kyawawan shuke-shuken fulawoyi masu kamshi da ɗaukan ido. Gefe guda kuwa wajen ajiye motoci ne wanda aka tsara shi yake matuƙa. Ga an jere wasu manya-manyan motoci. Shigar farko da zaka yi gidan, babban falo zaka samu wanda ya gama haɗuwa iya haɗuwa. Don da abin da yake falon fari ne tas, babu abin da babu na more rayuwa a cikin shi. Don falo ne da kana ganin sa ka san mai gidan ba ƙaramin mutum ba ne. Babu kowa a falon sai kamshi da yake tashi. Falon a gyara yake tsab, babu abin da yake ba daidai ba. A hankali wata santaleliyar mace faratas wacce akalla ba za ta wuce shekaru 26 ba a duniya ta sauko daga matattakalar benen. A hankali take taka tamkar ba ta son taka ƙasa. Wasu arnan kayan bacci ne a jikinta wanda gabaki ɗaya babu komai da ya rufe a jikin nata. A suna dai kawai ta saka kaya, amma a zahiri babu wani abu da ta ɓoye na jikinta. Cikin falon ta shigo a hankali ta zauna ɗaya daga manyan kujerun da suka zagaye falon. Falon nata ta ƙara kallo tare da sakin 'yan siririn tsaki. A hankali ta buɗe bakinta ta fara kwalawa mai aikin ta kira, "Murja!" Da gudu wacce aka kira da Murja ta fito ta durkusa a gabanta ta ce, "Na majiya." Kallonta ta ce, "Wani irin gyaran falo kika yi haka?" Ta tambaye ta a tsawace. A tsoracin Murja ta ce, "Ki yi haƙuri, wallahi tun na goge ko'ina na gidan nan." A tsawace ta ce mata, "Haka ake gyara a gidanku? Ki yi maza ki zo ki sake gyara mun falon nan." Jiki yana rawa Murja ta miƙe. "Idan kin je ki kira min Asma'u." Da sauri Murja ta amsa da to. Bata daɗe da tafiya ba sai ga Asma'u ta shigo da sauri ta zube a ƙasa. "Har yanzu baki gama abincin ba ne?" "Na gama hajiya, ga su can a dining ɗin na jera." Kallon dining ɗin ta wanda ya gama haɗuwa ta ce, "Oh, je ki ɗakin baby ki gyara mata, idan kuma ta tashi ki mata wanka ki shirya ta. Ki kuma shirya ta." "To hajiya." Miƙewa ta da sauri ta hau saman benen ta wuce ɗakin wacce aka kira da baby. Haɗaɗɗen ɗaki ne wanda aka ƙawata shi da komai da yake cikin sa, pink ne da white. Haɗaɗɗen gado ne irin na yara, ga ta mai kyau da ɗaukan ido. Wata yar karamar yarinya ce kyakkyawar gaske kwance, ba ta fi watanni 6 a duniya ba. Tana kwance tana bacci hankalin ta kwance. Ɗakin ta sai ke ko'ina an gyara, amma gudun masifar hajiyar tasu nan da nan ta fara tattare ɗakin, dan a tsakar ɗaki irin manya-manyan kayan wasan yaran nan ne zuba a wajen. Nan ta hau gyara ko'ina. Tana gama gyaran baby ta tashi daga bacci, ɗaukan ta ce ta shiga da ita ban ɗakin. Faɗa muku tsarin da aka yi ban ɗakin shi ma ɓata lokaci ne. Yar jaririya tamkar wata babba ita ce da irin wannan banɗakin. Nan ta yi mata wanka sannan ta shirya ta cikin wani doguwar riga yar kanti mai kyau. Kuka yarinyar ta fara, hakan ya sa ta saurin ɗaukar da ta fito da ita waje. Dan ta san wannan kukan na yunwa ne. Yarinya ce mai watanni 6 a duniya, amma tun tana wata 3 mahaifiyarta ta cire ta daga nono. Direct kitchen ta wuce ta fara ƙoƙarin haɗa mata abinci. Bata wani ɗauki lokaci ba ta fito ta fara ciyar da ita. Bayan ta bata abincin, zauna ta ita ce ta fara mata wasa. Ita kuma dariya kawai take, dan Asma'u da yan uwanta ma'aikata su ne iyayenta. Wani mugun kamshi da ya fara ziyarta hancin Asma'u ne ya sa ta sake nutsuwa a cikin falon. Wani kyakkyawan saurayi ne ya sauko daga matattakalar bene, a hankali yake tafiya cikin isa da nutsuwa. Kana ganin sa kasan kuɗi da hutu sun gama ratsa fatar jikin shi. Dan shi ma ba zai wuce shekaru 35 ba. Fari ne amma ba tasba, yana da kyawu sosai, sannan yana da tsayi da madaidaicin jiki. Yana da dogon hanci haɗe da ƙaramin baki. Kyakkyawa ne sosai. A hankali ya ƙaraso falon, murmushi ne ma mai fuskarsa lokacin da idanuwansa suka yi arba da kyakkyawar yarsa. Da nan sauri ya ƙarasa wajen ta, ita ma tana ganin shi ta fara washe baki tana ɗaga mishi hannu. Ɗaukan ta yana faɗin, "My baby," yana cilla ta sama. Dariya take sosai. Asma'u ce ta ce, "Na kwana yallaɓai?" "Lafiya kalau, ya kuke?" "Lafiya lau," ta faɗa tana mai barin falon. Zama ya kan kujera ya ci gaba da yi wa yarsa wasa. Ba su daɗe sosai da zama ba matar da ta sauko cikin shiga ta alfarma. Ta sha kwalliya sai zabga kamshi take cikin wasu ƙananan kaya.
Zama ta kusa da shi ta ce, "Dakta, har ka tashi?" Ta magana tana kallon bebin. Kallon ta ya ce, "I, oke, mu je ga breakfast ɗinka can a dining." Ta magana tana ƙoƙarin miƙewa. "Wai ke Ramlat, me yasa ba kya jin magana ne?" Juyawa ce ta kalle ta ce, "Menene kuma ne da sassafen nan, dakta?" "O, kina nufin baki san abin da kika yi ba. Ban hana ki barin bebi a hannun masu aiki ba ne?" Bata fuska ce ta ce, "Ban gane me kake faɗa ba, dakta. Wai kai kullum magana ɗaya ba ta isa ka ne? Ba tun yau muka fara wannan maganar ba, wallahi ka ji na rantse maka ba zan yi rainon yarinyar nan ba. Ya za a ina yarinya na tsofe kawai saboda rainon yarka? Haihuwa dai na haife ta bisa kuskure, amma Allah ba zan walar da kaina saboda ita ba." Tunda ta fara magana da buɗe baki yana kallon ta har ta gama. Murmushin takaici ya ce, "O, waƙa kika ce ko? To bari ki ji na faɗa miki, wallahi daga yau kar na sake gani ta a hannun masu aiki. Idan kuma ba haka ba." Ya faɗa yana mai miƙewa ya bar falon. Da rara ta bishi tare da tsaki ta ce, "Ai sai ka yi, amma Allah ba zan yi raino ba." Miƙewa ita ma ta yi ta bar bebi kwanci a wajen tana tsala ihu. Da gudu Asma'u ta zo ta sake ɗaukan ta ta ci gaba da mata wasa. Abba ne zaune a ɗakin Inna Mari yana cin abincin da Umma ta dafa, domin Abba ya riga da saba duk ranar girkin Umma yana ɗakin Inna Mari. Ba kullum yake shiga ɗakin ta ba, ko da kuwa ranar girkin ta ne. Sai watanni bai shiga ba sai ranar da uzurin sa ya kai shi, nan ma yana gama zai bar ɗakin. Kallon Mari yayi wacce sai cika take tana batsa ya ce, "Wani kan Mari, yau me yake damun ki ne? Gabaki ɗaya na ga kin canja ba kamar yadda na saba ganin ki kullum ba." Ya faɗa yana ƙoƙarin kai loma shinkafa da wake bakin sa. Taɓa baki ce ta ce, "Yo ina zaka ganni cikin farin ciki, mai gida, bayan ka tara mana ƙarshen 'yan mata suna yi mana iskanci da rashin kunya da suka ga dama?" Kallon ta Abba ya ce, "Ban gane me kike faɗa ba Mari, ki mun bayani dalla dalla." Gyara zamanta ce ta ce, "Ina nufin waɗannan gantsara gantsaran 'yan matan da suka cika mana gida. A gaskiya ni kam na gaji rashin kunya da suke min a cikin gidan nan. Kaf gidan nan ne ce uwar maza. Ni ce na haifa maka yara maza bakwai cir, amma an fi kowa raina ni, tamkar mai haifar yara mata." Hannun sa bai zare daga kwanan da yake cin abinci ya kalli Mari ya ce, "Uban waye yake raina miki a cikin gidan nan? Ai sanin kowa ne a gidan nan ke kaɗai ce sarauniya mai mulki a gidan nan. Saboda ke ce kika cika min burina. Faɗa min me yaran nan suka aikata miki?" Kukan ƙarya na Mari ta fara tare da cewa, "Abubuwan da yaran nan suke ma cikin gidan nan ba zai faɗi ba mai gida. Yaran nan su zagi uwata, su zagi uwata Kulu, su zagi ubana Audu. Abin da ya rage min duka ne kawai." Ta faɗa tana sake fashewa da wani kukan. Miƙewa tsaye a bayaran sha matuƙar ɓace ce, "Duk ke ake aikata wannan mummunan abun amma baki faɗa min ba? Tabbas yaran nan sai dai uwarsu ta haifo su, amma ba su ba." Ya magana yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Da sauri nan Mari ta riƙe kafar wandon tana cewa, "A'a mai gida, dawo." Dawowa ya ce, "Me yasa zaki tsaye da ni? Ki bari na je na koya musu hankali." "A'a, da haka zauna." Zama yana kallon ta, bakin zanin da ta kunce ta face majina sannan ta kalle shi. "Mai gida, wallahi yaran nan ko ka riƙe su ba ji za su yi ba. Ni dai yanzu abu ɗaya ne nake son kai mun wanda na san idan ka yi shi daga ni har kai mun huta." Kallon ta ya ce, "Faɗa min Mari, menene wannan?" Murmushi ce ta ce, "Ka aurar da su mai gida. Kaga idan suka tafi gidan mazajen su mun huta, su je can su yi wa mazajen su tasu rashin kunya." Shiru Abba na ɗan lokaci kafin ya ce, "To amma Mari, ban yi sauri ba kuwa?" Waro idanu Mari ce ta ce, "Mai gida, sauri fa ka ce, ko ka manta lokacin da ka aurar da yayin nasu ne? Shekara 13 ka aurar da Madina, ita kuma Marka shekarar ta 14, bare kuma waɗannan katin katin ɗin 'yan matan da za su kai shekaru 18 zuwa 19, ko ka manta ne?" Ta tambaye shi tana kallon sa. Da ba kai Abu ya ce, "Kai wallahi fa na manta Mari, yanzu yaran nan sun kai 18, ikon Allah. Sai na ji kamar yau muka kai Zainabu asibiti haihuwar su da suka kusan kashe ta. Ni yanzu ba wannan magana nake son ji ba, ka yi gaggawa aurar da su mai gida, don ka ga unguwar nan kaf zagin ka ake, ana faɗin ka tara yan mata a gida babu aure." Zaro ido a bayin ya ce, "Da gaske zagi naki a unguwa? Mai gida kenan, zan maka ƙarya ne?" Shiru yana tunani kafin ya kalli Mari ya ce, "Wai ni kan waɗanda suka isa auren nan, waɗanda suka isa auren su nawa ne ne?"
Murmushi Inna Mari ta ce, ai waɗanda suka isa auren yanzu haka su bakwai ne. Zaro ido akwai ya ce, har sun kai bakwai Mari? Ƙwarai kuwa, idan ma za ka haɗa da 'yan shekara 13 to sun kai 10. A'a, ba su ma su girma tukunna. Amma yanzu Mari, idan na ce zan aurar da su bakwai, wa zai musu kayan ɗaki? Dariya Inna Mari ta ce, to mai gida, akwai abin da ya kai wannan sauƙi ne? Ai abin da za ka yi shine duk wacce aka kawo sadakinta ka siya mata katifa da tukunya. Plus ɗin abinci, shikenan kayi muhimmin abu. Idan ya so sauran uwarsu sai ta masu. Dariya abin ya ce, tabbas kin ka shawara Mari. Shi yasa nake matuƙar ƙaunar ki. Zan faɗa musu kowacen su ta fito da mijin aure. Idan kuma ba haka ba, na bata duk wanda nake so. Dariya Inna Mari ta cike da farin ciki ta ce, da kyau angon Mari. Shi yasa har yau bana ganin tsufanka. Ganinka nake tamkar yau aka ɗora mana aure. Dariya Abba ya kwashe da ita cike da farin ciki. Haka suka zauna suka ci gaba da hirar su tare da tsara yadda za a gudanar da auren. Da dariya da daddare su Nadiya suna zaune a falo suna hira bayan sun gama cin abincin dare. Hayaniya suka fara jiwa a tsakar gidansu, shiru suka yi don jin me yake faruwa. Jin murya abansu ya sa Nabiya miƙewa da sauri ta fito ta ga me yake faruwa. Abba ne tsaye ya shaƙe wa Musti wuya yana faɗin, ba za ka bani sauran 25,000 ba sai na kashe ka, ya faɗa yana sake makure shi. Musti da yake a bige ya sha kayan maye ce, wallahi ka sake ni ko ne fata-fata da naman jikinka, ya faɗa yana ƙoƙarin ture abban. Gabaki ɗaya mutanen gidan sun fito suna kallo, Inna Mari kaɗai ce ba ta nan, tana bayan gida. Dan tun da cikin ta fara murɗa mata, dalilin da ya sa ta zagaya kenan. Da gudu ta fito tare da jefar da buta ta zo gaban Abba ta tsaya tana cewa, mai gida, me hakan kuma kake yi? Kashe mun Mustin kake son yi? Ta magana tana ƙoƙarin ƙwace Musti. Kallon ta ya ce, bani da ɗan iskan yaron nan. Katse shi ce da cewa, a'a mai gida, ka daina cewa ɗana ɗan iska. Dan kawai bai baka 20,000 ba, ka bar shi na yi maka alkhairin, gobe zai kawo maka. Sake shi abban ya ce, to shikenan Mariri. Amma da safe nake buƙata, kar ka damu. Kallon matan gidan na Mari ke ganin duk sun zuba musu ido. Hakan yasa ta ce, wani kan Musti, ban hana ka shan wannan maganin ciwon kan ba. Maganin nan ya fi ƙarfin jininka, amma kai ka nace mishi. Daga yau ka canza maganin ciwon kai. Duk kallon Inna Mari suke, na biya kuwa tsaki da ta koma ɗakin su. Kallon ta Inna Mari ta ce, kin jawo uwarki Zainabu tsaki, shegiyar yarinya mara albarka. Ta faɗa suna mai shigewa ɗaki. Malam Hassan malamin makarantar allo ne. Yana koyar da almajirai da yawa a makarantarsa da yake ƙofar gidansa a nan unguwar Hotoro da yake cikin garin Kano. Yana da matarsa Inna Laure, wadda Allah ya azurta su da ɗa ƙwaya ɗaya mai suna Muhammad, amma ana kiran shi Lamido. Malam Hassan Bahaushe ne gaba da baya, haka matarsa Inna Laure. Lamido san baya jin magana, irin yaran nan ne da ake kira da ɗan malam ya ki halin malam. Tunda Lamido yana shekaru 15 ya jingine karatun allo da yake yi a gefe, ya fara bin abokai suna yawon cikin gari. Lokacin da ya cika shekaru 20, a lokacin ya tafi Lagos neman kuɗi, shine bai sake dawowa ba sai da ya cika shekara 25. Yana dawowa ya ce da malam ya samu matar aure. Malam kuwa ganin yanayin Lamido da halayyar sai ya sa shi amincewa. Tare da tambayar matar da yake so, nan Lamido ya mishi bayani, ya ce a Lagos take, sunanta Mari. Da farko na Laure ta ki batun auren Mari, ta ce ya shiga cikin garin Kano ya nema musu yar mutunci. Amma sau Lamido ya rufe idanuwansa ya ce sai Mari. Idan kuma aka ƙi yarda, to ba shakka zai gudu Lagos ya auren su da Mari. Jin kalaman Lamido ya tsoratar da Inna Laure ta amince da auren. Na aka tafi har can Lagos aka yi komai na auren Lamido da Mari. Har sai da aka sa ranar biki sati 2 tukunna su malam suka dawo. Tunda malam ya da hankalinsa yake a tashi ganin irin iyayen Mari. Maza kaɗai ya ɗaga mashi hankali, amma gudun tashin hankali sai ya shiru ba tare da ya faɗa wa Inna Laure ba. Lamido kuwa ɗakin da yake kusa da Inna da babu komai cikinsa ya hau gyarawa amaryar shi. Ranar wata juma'a aka ɗaura aure.
A can Lagos sai da suka yi shagalin kwana 2, sannan ranar Lahadi aka kawo amarya. A ranar da aka kawo ta, babu irin tashin hankalin da Inna Laure bata gani ba. Domin irin gogaggun 'yan matan nan ne da suka gama gogewa a bariki suka kawo amarya. A ranar kuma suka saka Lamido. Babu kunya babu tsoron Allah, suka ce ya kwana a ɗakin amaryarsu domin su haka al'adarsu take. Bayan shekara ɗaya Mari ta haihu, ta haifi ɗanta namiji. Murna wajen Lamido ba a magana, don shi mutum ne mai son haihuwar yara maza. Ko da aka yi suna aka saka malam takwara, ake kiransa da Abbati. Abbati yana da shekara 1 Mari ta sake haihuwar ɗa namiji, na aka saka mai sunan baban Mari, Haladu. Haka shi ma yana shekara aka haifi Musti. A lokacin Lamido yana da rufin asiri daidai gwargwado, haka ya sa ya je Tarauni ya siyi wani gida, nan ya shiga gyara shi ya tsaf. A lokacin da suka da gidan, Mari ta murna sosai, amma a lokacin da Abba ya ce mata zai yi aure, a nan tashin hankali ya fara. Babu irin tashin hankalin da bata yi ba akan kar Abba ya aure, amma sun me ki sauraron ta. A nan cikin Kano ya samu matar da yake so mai suna Jummai. Jummai Bahaushe ya ce gaba da baya, haka aka sha shagalin biki aka kawo amarya. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.